Ja'ala lakumul laila, Allah ya sanya muku dare. Mun ji wannan ko? Sai ce mi? Litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a cikin shi. Dare dan ku samu mi? Natsuwa a cikin shi. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa Allah ya halicci dare, ba don ɗaya wannan ba. Sai ka gane jawazu ta'addudu ta'lif. An sanya muku dare dan ku natsu. A to kuma dan ku yi mi? Dan ku yi kaza, dan ku yi kaza, abubuwan da za ku yi cikin dare, duk abin da ya dace a cikin daren nan sai ku yi a cikin shi. Muna ganewa? Shi yasa dan adam ya fi buƙatar bacci a wani lokaci? Da daddare. Ana iya kwanan rana, amma kwanan rana ko a likitance in dai da rana za ka yi bacci, to ba zai zaman towa ba, zai warkar maka da matsalolinka irin baccin dare, saboda shi dare shine lokacin bacci, kuma ido suna buƙatar duhu. Idan da za ka yi bacci a cikin haske, to baccin naka bai da ƙarfi, kuma zai iya cutar da kai.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna Lahadi 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026, kamar yadda wato malaman coci suka zauna suka tsara ba tare da hujja da wani dalili ba. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan a faɗar su ne, su da kansu suka faɗa, ba ni ni faɗa ba, cewa sun kai kawai haka da sun kaɗi ban kansu. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Yunus. A jiya mun fara bayani aya ta 66 zuwa 67 kenan, sai lokaci ya muna halinsa, a shafi na 216. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakumul layl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Na'am, kamar yadda muka sani, mun yi alkawarin za mu rinka taɓo watansu ɓangarori da suka shafi mas'aloli na azumi, musamman na zamani, wanda dama kuma mas'ala ta zamani sai an kawo ƙa'idodi, an faɗi abin da magabata suka faɗa, sannan a shigo zuwa ga mas'aloli na zamani. Shi ilimi ba a yanke shi, yana da tarihi. Da haka in kaga mutum na cewa malamai bu su yi kaza ba, bu su yi kaza ba, kai ka karanta abin da malamai suka rubuta ne da kace bu su yi ba. Allah ya kyauta. A jiya mun yi bayanin rukhsa a shari'ar musulunci. A yau za mu yi ta'arifin abubuwa guda uku. Shin me ake nufi da asiyam? An gane ko? Me ake nufi da azumi? Sannan me ake nufi da al-muftirat, ababen da ke karya azumi? Sannan me ake nufi da al-mu'asira? Wato ana iya yin ta'riful laf lughawiyan, sannan a ɗauke shi a matsayin mufrad, sannan kuma a zo wajen ta'riful murakkab, kalima a faɗi ma'anarta ita ka ɗaya.
An gane ko? Sannan in biyu ne a ƙaro biyu bayan ta misali, in kuma biyu ne a faɗi kowace ma'anarta, sannan sai a haɗa su kuma a ba su ma'ana. Domin in tabe riƙe da kyau, ita kalima ita kaɗai tana ba da ma'ana, amma in an haɗa ta da wata kalima sai ta mi, sai ta ba da kuma wata ma'ana. Ban sani ko muna fahimta ba. Eh? Shi yasa kalima ba a wani lokacin in an ka ce ka ba da ma'anar kalima ce a ita kaɗai ko in an haɗa ta da wasu. Domin in ce ra'asu, mi ake nuhi da ra'asu? Malam Abdullahi, kai, to in ce ra'asul kalbi, in ce ra'asul jabali, to ra'asul amri, ma'ana su ɗaya? To idan an ka sa kalima cikin siyaƙi tana iya zuwa da wata ma'ana wadda ba ita ba. Shi yasa kakka yadda a ce mami an ma'ana kaza ka ce a ce shin ita kaɗai kuka an haɗa ta da waɗansu. Allah ya kyauta. To bari mu zo zuwa ga ta'rif na kalima ta as-siyam. Kalima ta as-siyam, an gane ko, zaka ga sadun ne da ya'un da alif da mimun. Asalin wannan ya'un din, an gane ko, wawun ne, domin fi'ilinta daga sama ya sumu. Maimakon a ce siwaman sai an ka ce mi siyaman, saboda kasra ta hidacewa da mi da ya'un. Mislu qiyaman, qama yaqumu, maimakon a ce qiwaman sai an ka ce qiyaman, duk da ke akwai qiwaman a yaren larabci. To don haka sama ya sumu, kadiba cikin ma'ajim na lugal arabiyya daban-daban zaka ga dai sun ce asalin kalima ta as-sawmu fil lugha ta'ani al-imsak, kamewa, ka bar wani abu, shine asalinta. Shi yasa ya zo cikin suratu Maryam, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga sai ta ce na yi alwashin sauman, kame baki na, bazan yi magana ba. Akwai saɓani tsakankanin malamai, shin nan sauman tana nufin azumi wanda za ta ɗauka, an gane ko, ko sauman za ta kame bakinta, ko a'a cikin a shari'ar su idan ana azumi za a kame baki ba a magana. Akwai maganganu na malamai daban-daban. Shi yasa waɗansu ka ce kalima ta as-siyamu tana nufin azumi, kalima ta as-sawmu, an gane ko, tana iya ɗaukar mi, in an ce siyam to tana nufin azumi na shari'a. Sun ka ce sawm tana nufin kamewa wato daga magana. Hujja su inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Can kuma ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Suka ce duk inda kalima ta siyam ta zo a cikin alqur'ani to zaka sira zancen kame baki ne, amma sawm to nan tana yiwa ta ɗauki kamewa daga magana. Wasu malamai suka ce a'a, nan ma tana nufin azumi, don azumin su tare da kame baki yake. Mun ji wannan da kyau. To kenan kalima ta as-sawm ta animi al-imsaku, kame kai. An kawo ta'arifat da malamai suka kawo game da sawmu, ta'arifi na Hanafiya da ta'arifi na Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, mazahib da muke da su. Za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu, ina fata an fahimce ni. Don haka sai mu yi amfani da shi mu bar sauran, tunda galibi dai suna zuwa ga ma'ana guda ne. Bari mu ɗauki ta'arifi na Shafi'iyya. Sun ka ce abin da ake nufi da azumi imsakun makhsusun, kamewa ce amma ta daban. In an ce makhsusun an ka ce ta daban, kaga ba za ka iya gane irin wannan larabci kai tsaye ba. Ana nufin kamewa ne amma ta daban, ma'ana ta shari'a. Akwai wanda zai daina cin abinci, ya daina shan abin sha, an gane ko, ya daina yin duk abin da zai sa ya karya azuminsa, amma kuma mi ba niyya azumi yake yi ba, ko ba haka nan ba ne? To wagga kamewa ce makhsus wadda shari'a ta yadda da ita, tunda ana yin mi yanzu a zamanin nan an kama mutum gidan kasu, akwai abin da suke ce ma grève de faim ko, sai a kama mutum abinci baya ci. To kaga sai mutum ya kwanaki bai ci abinci ba, amma wannan ba a kiran shi azumi a shari'anci, saboda shi grève yayi, an gane ko? Grève ga wanda bai jin English yajin aiki, ko ga wanda bai jin Faransanci za mu ce yajin aiki, strike da English. Yawwa. To imsakun makhsus, amin, fi zamanin makhsus, a cikin wani zamani keɓantacce, domin azumi yana da lokaci, watan Ramadan wannan lokacin ne kenan. Kaga in ka ce za ka yi azumin watan Ramadana ba a cikin watan Ramadana ba, sai a ce a'a, ba dai Ramadana ba, shi cikin watan Ramadana an ka ce a yi shi. Min shakhsin makhsus, daga mutum keɓantacce, kaga sai ya zamanto aqilun baligun muslimun, ko ba haka nan ba ne, muqimun. Kaga duka waɗanga abubuwa. To kaga malamai sai su faɗi yan magana kaɗan wajen sharha, sai an ci gaba da sauran bayanai. Almuhim wannan ta'rifi shine na wato abin nan as-siyam, imsakun makhsusun fi zamanin makhsusin min shakhsin makhsus.
Sauran duka cikin bayanai za su zo. To, al-muftirat, abin da ake nufi da muftirat, kalima ta muftirat daga aftara yuftiru iftaran ne. Asalin kalimar thulathin ta fatara, sai a ce yafturu, shine ya halicci abu. An gane ko? An ka ce Allah fatiru samawati wal ard, ko ba haka ba? To fatara yafturu, asalin kalimar tana nufin wato halitta abu ko tsaga abu. Tsagewar abu ana kiran shi futur. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce farji'il basara hal tara min futur idha as-sama'u fatarat, ay in fatarat in shaqqat. To shi ma wanga futur din da ina samu asali, wasu sun ce kai shi ma dai futur kenan tsagewa na mallan, saboda in an ka ce iftar kamar azumi an hankalta ma abu ne gashi nan ka yi shi tun daga farko har ƙarshe baka ɓata shi ba. To yanzu an zo lokacin buɗin baki sai ka sha wani abu sai ka tsage sai ka raba. Shi yasa yana daga cikin istilahin gayu, idan suka tashi aka kamar ƙarfe tambayar da suke yi da safe kamar zuwa 10 ko 11, idan gaye ya karya sai ka ji ya ce to na raba jiya da yau. Idan bai karya ba sai ce har yanzu ban raba jiya da yau ba, ma'ana bai ci abinci ba kenan. Muna ganewa? To daga nan an ka sabo kenan. Wasu suka ce a'a, ai shi iftarkin saboda abin da kake ci ya shukku, an gane ko, at-tariqa ila al-batn, zai yan tsaga makan shi hanya sai ya je can cikin ciki, shi yasa an ka kira shi iftar. To kenan fatara abu an halicce shi, ko fatara ya tsaga abu, shi yasa suka kiran rijiya. Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce bai fahimci ma'anar kalima ta fatara ba a hakikaninta sai da iske larabawan ƙauye suna rikici akan wata rijiya, kowa na cewa ana fatartuha, ana fatartuha, ni kage ta, ma'ana nan ba yana nufin ni halicce ta ba, ma'ana ni yi ta. Kuma ko tsaga rijiya, aina gina rijiya na da alaƙa da mi da tsagawa. To aftara kenan sai ya zamanto daga fatara ya kage abu, aftara kuma nan daga tsaga ne kenan, kamar ka tsaga abu, ka sanya abu ya tsaga. Domin kalima ta futur mun ka ce tana nufin mi? Tana nufin tsagawa. To almuhimmu dai aftara tana iya ɗaukar tsagawa ko dakhala fi waqtil iftari, ma'ana ya shiga lokacin da yana da damar da zai buɗe bakinsa. Mun ji wannan da kyau ko? To sai malamai sun ka ce su al-iftar, an gane ko, idan kana son ka haɗa shi abu biyu sun isa. Wasu malamai sun kawo uku, wasu abu sun kawo huɗu. A'a, shi abin da ke sawa azuminka ya ɓaci, domin an ce al-muftirat nan, muftirat intabe yana iya ɗaukan mata da suka yi buɗe baki. Ar-rajulu muftirun, aftara ar-rajulu fa huwa muftir, mace kuma muftira, matan da sun kai buɗin baki muftiratun. Mun ji wannan da kyau ko? Sai ka kaddara mai annisa'u kenan al-muftirat. Sannan kuma in an ce al-muftirat, in ba mata ake nufi ba, na ana nufin ababen da suke bata azumi. To nan su ne ake kira mufsidatu siyam, to su ne ake magana nan muftirat. Sai zaman to nan mulhaq bi jam'u mudhakkarus salim, domin in mata muannathus salim, su mata an ce musu muftirat, jam'u mi? Jam'u muannathus salim. To amma ababen da suke karya azumi waɗanda ba mata ba, al ashiya'u, sai a ce muftirat mulhaq bi jam'i mudhakkar muannath as-salim, domin hiya la ta'qil. In ka ɗauka ababen da ke karya azumi kamar yadda malamai suka ce abubuwa ne guda nawa? Guda biyu. An kawo uku, an kawo huɗu, amma in ka dube su, an gane ko, sai ka ɗauke su abubuwa ne guda biyu sun isa. Na farko addakhil, abin da zai shiga cikin jikinka. Na biyu alkharij, abin da zai fita. Da kaji an ce azumin mutum ya kare, ko dai wani abu ya shiga cikin jikinsa ko wani abu mi ya fita, shikenan. To yanzu cikin bayanan da za su zo za mu ganin suwaye suka shiga, suwaye mi suka fita. Mu bar wannan sai mu je zuwa ga kalima ta al-mu'asira. Al-mu'asira kalima ce ta samu asali daga al-asru, ainun sadun sai mi ra'un. Waɗannan su ne abubuwa guda uku, an gane ko? Kalima ta al-asru da larabci tana da ma'anoni daban-daban. Na farko tana nufin alhinu, riƙe da kyau, shine lokaci. Allah ce wal asr innal insana lafi khusr. Sannan kalima ta al'asru tana nufin dagtu shay'i, an gane ko, a matse abu, a matsa shi, ko ba karan ba ne, a danna, shine asru. Shi yasa an ka kira wannan abin da ake matsawa a tatsa, mi su kiran shi? Ji, mi suna ne da larabci? Al'asir, fa'ilun ne bi ma'anar mi maf'ul, ay ma'sur. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra.
Kaji abin da take zo ni ta daqtu shay'i. Sai kuma abu na uku, kalima ta al'asru cikin lugha tana nufin almalja'u. Almalja'u shine mafaka ko wurin gudu. Malaman zaure sun ka ce maƙyagyauta. Wagga Hausa dai sai ka yi ƙoƙari ka ji ta. In ka ji malamin zaure ya ce maƙyagyauta, to yana nufin mi? Yana nufin wato wurin da aka abin nan. To don haka dai wannan kalima nan da take samun asali, ko ta zo da ma'anar zamani, ko ta zo da ma'anar danna abu ko matsa shi, an gane ko, ko kuma ta zo da ma'anar samun wato mafaka kenan wuri. Ina fata an fahimce ni. To shikenan, ina ganin muna iya barin ta haka. Gobe idan Allah subhanahu wataala ya kaddara muna cikin masu rayuwa, sai mu zo mu ga wato abubuwan da suke sawar mutum ya yi buɗe baki waɗanda shari'a ta yadda da su. Za mu fara da rashin lafiya, shi da yake abu am ne. Wani irin rashin lafiya ne? Shin duk rashin lafiya ne yake sa mutum ya buɗe baki, ko akwai nau'in rashin lafiyar da yake sawar mutum ya buɗe baki? Mu ga maganganun malamai, daga nan sai mu shiga cikin karatunmu na alqadayal mu'asira gadan gadan, in Allah subhanahu wata'ala ya so kuma ya yadda. Allah ya taimake mu. Malam, mu bar kalmomin nan na azumi haka nan, mu koma cikin tafsiri. Huwa alladhi ja'ala lakumul layla.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Na'am, kamar yadda muka sani, yadda tafsirinmu yake gudana shine muna farawa da bayanin ilmul munasabat. An gane ko, munasaba tsakanin aya da aya, wanda in akwai asbabun nuzul wani lokacin ba da shi muke farawa. To saboda nan babu asbabun nuzul wanda muka kai gare su, sai mu fara da ilmul munasabat. Munasaba kuma jiya mun faɗa, mai at-tahrir wa tanwir Ibnu Ashur yake cewa ayoyi biyar da suka gabata sun nuna Allah zai taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba ne? Don ya ce wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi. Kenan Allah ya kewaye sani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mu'minnai. Wannan yana nuna cewa zai taimake su. Kuma ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ai wannan bushara ce, Allah zai taimake shi. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Kaga bushara ce, Allah zai taimake su a duniya, wa fil akhirah. Kuma ce abin nan, la tabdila li kalimatillah, abin da Allah ya alƙawali ba wanda zai canza shi. Kuma daga cikin abin da Allah ya alƙawali shine mi? Zai taimaki annabinsa. Illa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumu al ashhad kataba Allah la aghlibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz wa la yansuranna Allah man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Kenan waɗannan duka suna nuna Allah zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka nan ba ne? So sai Allah subhanahu wataala ce kuma ala inna lillahi man fis samawati man fil ard. Duk wanda ke cikin sammai da kasai nawa ne? Na Allah ne. An gane ko? To wannan yana nuna cewa kenan Allah subhanahu wataala zai taimaki annabinsa sallallahu alaihi wasallama, domin abin da duk a cikin sammai da kasai mallakar Ubangiji ne. To sai ce mi? Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Sai Ibnu Ashur ya ce jumla mu'tarida. In an ce jumla mu'tarida, ma'ana jumla ce wadda ta gitto baina jumlati in yattabi'una illa dhann wa jumlati qalu ittakhadha Allahu walada. In an ce jumla i'tiradiyya, intabe, kana iya rubuta doctora ko master, magister akan jumla i'tiradiyya. ما هي الجملة الاعتراضية وما أنواؤها وما خصائصها وما مواضعها وما أسرارها البلاغية في القرآن والسنة واللغة العربية؟ ماجستير كو دكتورة تاكاري. Amma har sai ka nemo musadir fa, sai ka nemi mushrif, ba wai da baki na ba. Mun gane wannan da kyau ko? To kenan ja'at maji'a al-istidlal ala fasadi dhannihim wa kharsihim. Kenan wannan aya ta zo ne don ta nuna lalacewa tunaninsu da zatonsu da anka ce ana yi bi shawahid khalqil layli wan nahar, dan Allah ya kafa hujja da halittar dare, wato dare da yini, al-mushahidu fi kulli yawmin min al-umr. Al-mushahad ya kamata ce al-mushahadani, amma babu matsala in ya ga ce aljinsiya ce ta ƙari. Al-mushahad fi kulli yawmin min al-umri. Kenan wa ana mun ga istidlalin ma zamirin yana aiko ma zuwa ga istidlali, ana ganin wannan dalili kowace rana ta yini, babu ranar da ba a ganin dare ba a ganin mi yini. An gane ko? Marrataini, so biyu.
Duk da yake wannan sai a ce galibin duniya, da akwai wuraren da waɗannan feyi waɗanda ake ce ma pole, waɗanda a can cikin al-aqtab, sai ai wata 6 ana duhu, ana yi wata 6 ana mi, ana yin rana. To kaga su ba kullum ake gani ba Alaramma. Can cikin al-aqtab za mu zo bayani kan azumin su, ya suke yin azumi. Ina fata an fahimce ni. Eh, akwai bayani kan wannan. Allah ya nuna muna. To su kafirai sai Allah ce wato kenan wagga aya da take nuna Allah shine Allah, gumakansu ba su cancanci abota musu ba, kullum sai ta bayyana. Sai ya ce fi kulli yaumin min al'umri marrataini wa hum fi ghaflatin an dilalatihi, alhali sun rabkana daga dalilin ma'ana nunin da dare yake yi da yini cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai cancanta abota mishi, don shi kadai ne Ubangiji. Wa huwa khalqu nizamin nahari wal layl, Allah shi ne halicci tsarin da dare da yini suke tafiya. Ko akwai wanda halitta in ba shi ba? To tun da shi yayi halitta, to kafirai da suke shirka in yattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi zato ba. To wa inhum illa yakhrusuna, ko ba haka nan ba ne? To huwa alladhi ja'ala lakum al-layla, shi in wa inhum illa yakhrusuna, shi wato kamar cikon magana ne, amma wato huwa alladhi ja'ala lakum al-layla yana da alaka ne da in yattabi'una illa dhanna, zato suke bi. Kamar wani ya tambayi Allah, to me yake nuna zato suke bi? Sai ce huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. In kuna neman dalilin cewa lalle akan zato suke, hayaniya ce suka yi, gashi huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Kaji abin da Ibnu Ashur ya ce a cikin littafin sa at-Tahriru wat Tanwir na munasaba tsakanin aya da aya. In ta yi ma daɗi kaji kana iya amsa kuma sai ka amsa, ko ba ka nan ba ne? In ba ta yi ma ba kuma sai ka ce kai ni Ibnu Ashur ban yarda da magana ta ka don haka na aji ma abinka. Akwai matsala? Babu wata matsala. To shikenan sai mu wuce. Ina fata ana fahimta ta. To sannan kuma idan muka diba cikin littafin at-tanasub bain ar-rabt wa at-tanasub bain ayat al-Qur'an al-Karim na i'dad Muhammad Sayyid, an gane ko? Ina ganin Madi na eh a rubuta mai Madi, ka san Laraba suna da sunaye daban-daban. Ina fata an fahimce ni. Da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai yake cewa da Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wa ba'da bayani anna Allah anna lillahi man fis samawati man fil ard, bayan Allah ya bayanin cewa duk abin da ke cikin sammai da kasai nashi ne, ja'a huna listidlalu ala azamatihi wa qudratihi, sai an ka sake kafa hujja wadda take nuna girman Allah da ikon Allah da kuma kadaituwar Allah bi shawahid khalqil layli wan nahar, dan saboda alama ko shaida ko dalili na halittar dare da rana, al-mushahad fi kulli yawmin marrataini. Qala ta'ala. Kaga nan kamar ma magana Ibnu Ashir ce ya ɗauko. Mun gane wannan ma'ana nan kafa dalili ne akan cewa lalle Allah shi ya mallaki sammai da kasai da abin da ke cikin su, don ba wanda ya isa ya hana Allah ya kawo dare lokacin da yake so, kuma babu wanda ya isa ya hana Allah ya kawo yini lokacin da yake so. Ban sani ko mun fahimta ba. Wannan yana nuna cewa shi nawa ne kenan, duniya tashi ce, daren da yini nashi ne, don shi ga su lokacin da ya ga dama yake mi yake juya su lokacin da ya ga dama. Ban sani ko mun fahimta ba. To nan kafin mu tahi sai ka gane cewa cikin Alqur'ani riƙe akwai abin da ake cewa al-istidlal. Qur'ani in ya kawo tauhidul uluhiyya, riƙe da kyau, ko ya kawo tauhidu mi ar-rububiyya, sai ya kawo istidlali na waɗanda abin da yake nuna gaskiyar wannan abin. Wa hadha fil Qur'an kathirun jiddan jiddan jidda. Muna ganewa da Allah subhanahu wata'ala ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Nan tauhidul mi kenan? Uluhiyya. Sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabi al musakhkhari bayna as sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qiluna. Istidlal ala anna Allah huwa al wahid alladhi yastahiqqu al ibada. An gane wannan? To da ya ce ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi, to in kana neman hujja, huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Ba wanda ya isa ya hana Allah yayi wannan, kuma shi kadai adda ikon wannan. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. To shine addalili. An ji wannan da kyau ko? To kaji munasaba ta bayyana. Yanzu mu koma cikin Jalalaini mu fidda ɗaiɗaikun kalmomi. An gane ko? Yace to huwa allazi, Allah shine wanda ja'ala lakumul laila, ya sanya muku dare, litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a cikin shi. Nan sakana natsuwa ake nuhi, daga sakana yaskunu ne na samun sakina, ba litaskunu fihi ba dan saboda ku tsaya cak. Dan wani yana fassara sakana shi ba diddul haraka ake nufi ba, duk da yake tanqati'u aghlabul harakat fil layl, amma dai nan ba shi ake nufi, sukuna ana nufin natsuwa. An gane ko? To litaskunu fihi, dan ku natsu a cikin dare. Wan nahara, kuma Allah ya sanya muku yini, ai wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nahara mubsiran ko? An gane ko? Ana gani a cikin sa. Za mu zo bayani kan wannan. Yace isnadul ibsaru ilaihi majazun. Kaga nan a larabci dole za mu zo bayani kan wannan mas'ala in mun zo cikin mas'aloli. Sai ya ce an yi isnadin al-ibsar, yido gani kenan, ilaihi zuwa ga yini, ya ce majaz. An ce annahar yini, mubsiran yana gani, alhali ko yini ba ido bai ba ido gare shi wanda yake gani a cikin su. Sai Imamu Suyuti ya ce majazun li'annahu yubsaru fihi, domin a cikin shi ne ake gani. Kenan sai an kai itlaqin ganin zuwa gare shi dan saboda a cikin shi ne ake ganin. Wato shine suke kira majaz a cikin yaren larabci, duk da kyau sun ce ba a kiran shi majaz, sai dai a kira shi uslubun min asalibin lughal arabiyya. Larabawa suna cewa lailuhu qa'imun wa naharuhu sa'imun. Sai ka sun ce ma wancan mutumin lailuhu qa'imun, daren shi tsaye yake. Kaga ba daren yake tsayuwa, wa yake tsayuwa? Shi. Sai an kai itlaqin tsayuwa zuwa ga dare saboda cikin daren ne ake tsayuwa. Wa naharuhu sa'imun, yinin shi yana azumi. An san da ba yinin yake azumi ba shi, saboda cikin yinin ne yake yin azumi. Za mu zo bayani kan wannan. To inna fi zalika, Allah ce cikin wancan, cikin wancanen ku inji malaman zauri, la ayatin, lalle akwai ayoyi. Malam Abdullahi, an ka ce zalika, alhali an ka ce huwa alladhi ja'ala lakumul layla, al-laila kaga ɗaya, wan nahara nawa kenan? Kuma an ka ce inna fi zalika, kuma abu biyu ne. An gane ko? To a nan a wuce kuku ai bayani, tunda cikin Jalalai na muke, ba mu zo wajen mas'aloli ba, amma dai ba a bari a fayyace ta saboda tana yiwa kafin mu zo wajen bayanin mas'aloli a manta. Shi zalika ko ka ce shi na komawa ne zuwa ga al-lailu wan nahar, ko kuma ka ce a'a zalika yarji'u ila shay'in mazkur, domin al-lailu wan nahar mazkur, ana kiransu al-mazkur, ko abu dubu an ka faɗa ana kiran shi mazkur. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika. A alqur'anance ko ba haka ba? Ko kuma ka ce a'a shi inna fi dhalika الضمير يرجع إلى المصدر المفهوم من الفعل، هو الذي جعل لكم الليل، إن في ذلك الجعل المفهوم من الفعل السابق. هكذا قاعدة تكي. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، ستمي اعدلوا هو أقرب للتقوى، أي العدل المفهوم من اعدلوا. Haka malamai sun kace, in ma baka da bani na yi gaba. Inna fi dhalika, lalle a cikin wancan la'ayatin akwai ayoyi, dalalatun kenan dalilai, amma nuniyoyi abin da ke nunawa ala wahdaniyatihi ta'ala, da suke kadaitar Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba ga kowa ba fa, liqaumin ga mutane, yasma'una suke ji, sima'a tadabburin, an gane ko, sama'a tadabburin, ji na tadabburi na hankalta, watti'azin da ɗaukar wa'azi. Shikenan ina ganin ɗaiɗaikun kalmomi sun ƙari, ko ba haka nan ba ne? To mu dawo mu ɗan tsakare waɗansu matsaloli abin da lokaci ya ba mu. Da an ka ce huwa allazi, intabe, a larabci gakka ga wani abu cikin Qur'ani ka ce a'a ai bai da wani amfani. Dibo allazi ɗin nan da kake gani a larabci ana iya kawo ta kuma ma'ana ta tafi a nan. In an ka ce huwa ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira, yana yi ko bai yi? To dan yanka allazi li yufidu al-hasr, intabih.
In ka ga allazi ta taho wurin da ba sai an kawo ta ba, daga cikin ma'anonin da take zuwa da su shine nan alhasru, ta nuna kadaita, sha makancewa, in ji malaman zauri. In an ka ce huwa ja'ala lakumul laila, Allah ne ya sanya muku dare. Amma in an ka ce huwa allazi ja'ala lakumul laila, Allah shi kadai ne ya sanya muku dare. Shi yasa yake kawo allazi allazi galibi cikin Alqur'ani game da abin da shafi Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimce, da kaga ya kawo allazin nan, to tana nufin alhasru. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. An gane ko? Wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan wa min kulli thamarat. Huwa alladhi yana shi kadai ne yayi wannan. Ja'ala lakum al-layla, Allah ya sanya muku dare. Mun ji wannan ko? Sai ce mi? Litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a cikin shi. Dare don ku samu mi? Natsuwa a cikin shi. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa Allah ya halicci dare, ba don ɗaya wannan ba. Sai ka gane jawazu ta'addudu ta'lif. An sanya muku dare don ku natsu, a to kuma don ku yi mi? Don ku yi kaza, don ku yi kaza. Abubuwan da za ku yi cikin dare, duk abin da ya dace a cikin daren nan sai ku yi a cikin shi. Muna ganewa? Shi yasa dan adam ya fi buƙatar bacci a wani lokaci? Da daddare. Ana iya kwanan rana, amma kwanan rana ko a likitance, in dai da rana za ka yi bacci, to ba zai zaman towa ba zai warakar maka da matsalolinka irin baccin dare, saboda shi dare shine lokacin bacci, kuma ido suna buƙatar duhu. Idan da za ka yi bacci a cikin haske, to baccin naka bai da ƙarfi, kuma zai iya cutar da kai. Shi yasa duk yadda za a yi ka samu ɗan duhu duhu, ƙasashen da ake yin wata 6 ana ganin rana, idan lokacin baccin su yayi, sai ka iske an ɗauko wato abin nan kyalle kyalle duk an rufe ko ina, sai ɗakin yayi duhu, sai a kwanta, sai a sa alam ko refai, sannan a yi bacci. Mun gane wannan? To amma li taskunu fihi, dan saboda ku samu natsuwa ku je ku yi bacci. Akwai muta nan fil asli, fi asli al khilqa, asalin halitta. Ba sani ko mun fahimta ba. Amma wani yana yiwa aikin shi da daddare ne, an gane ko na halat ko na haram. Tun da galibin barayu aikin su da wani lokacin shi. Mai gadi fa, jami'an tsaro fa, ka gani akwai waɗanda da daddare na ma abin neman abincin su yake. To na ana nufin asali dare shine dan ka je ka kwanta kai hutu. Amma yanzu in kun ka tai ƙasashen da aka ci gaba irin Turai, za ku iske ekip ekip ne, ekip biyu ko uku ke aiki, awa 8 8, awa 24 ko awa 12 biyu. Waɗannan su hau da rana, in an su kai awa 12, waɗannan su hau da daddare. Sati mai zuwa kuma sai a juya, masu hawa da daddare su hau da rana, masu hawa da daddare su hau da wuri. Sai ka iske cikin dare ne suke yin aiki wani lokaci. Ba a tsayawa, awa 24 ana aiki saboda neman duniya. Mu kuma mun ce muna son duniya da lahira, kuma mun je mun yi baccin, ba mu aikin da rana, ba mu aikin da daddare, kuma mun ce sai mun hisu. Kaga hayaniya ce. Da mai son biyu da mai son guda ya kamata ya fi aiki? Su duniya suke so, suka yi aiki 24 hours, in ji ba su karatu English, 24 hours 24, duniya kawai suke so. Mu kuma mun ce muna son duniya da lahira, kuma mun ka mun kai bacci. Kaga ƙaryar tamu ta yi yawa. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi, Allah ne ya sanya muku dare don ku samu natsuwa a cikin shi ko? Wan nahara, shi ko yini, mubsiran. To a nan sai an ka ce mubsiran, yini yana gani. Kaga an ce yini yana gani ko akwai matsala. To kadiba cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi, amma ba a cikin suratu Yunus ba, can cikin suratul Isra'i ya kawo wannan, da kuma can cikin suratu abin nan, suratul Mu'minun. Amma da cikin suratul Isra'i sai za mu ɗauka saboda shi bayani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa abin nan, waja'alna ayatan nahari mubsiratan, waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari satami mubsiratan. To ya an kai an ka ce ma aya ta dare mubsiratan, tana gani, alhali ko wato ita ya an kai an ka danganta gani zuwa ga aya, alhali ba ita ce take gani ba. Ina fata an fahimce ni. To sai malamai suka yi bayani daban-daban. Magana ta farko sun ka ce da an ka ce mubsira za ka iya ɗaukar shi. Amsa ta farko shine wal ibsaru min sifati ma la hayata lahu. Yace al ibsaru fil lugha bi ma'ana al mudi'a. Nan da an ka ce wan nahara mubsiran, nan bi ma'ana mudi'an, in ji waɗansu malamai, mun sanya yini akwai haske a cikinsa. Kaga in ka ɗauki wannan fasara ka yi ka huta. Ko kuma waɗansu malamai sun ka ce a'a, wato mubsiran ma'anahu mubsaran biha. An gane ko? Kenan wannan hara mubsiran ai mubsaran fihi, ana gani a cikinsa. Mun kawo wannan ko?
Ma'ana ta uku, sai waɗansu malamai sun ce a'a, shine cewa in an ce mubsir daga absara ne, fi'ili ne ruba'i manqulun bil hamza, annahu yaj'aluhum busara'a, kenan mubsiran yaj'alu nasa busara'a, domin basura dan adam ya gani, ko ba kadan ba ne? To kuma nahara dare, mubsiran ya sanya dan adam ya gani, zahaba ya yi mi, ya tafi, azhabahu ya yi mi, ya tafiyar da shi, basara ya ga abu, absarahu ya sa shi ya gane shi ko ya gan shi. Mun ji wannan da kyau ko ya lura da shi, an gane ko? To kenan sai zamanto mubsiran ai huwa alladhi ja'ala an-nasa busara'a, domin Allah ya sanya daren ya zamanto sababi na mutane su gani. Ban sani ko mun fahimta ba. Sannan kuma waɗansu malamai sun ce a'a, da an ka ce mubsiran, an gane ko, wasu mutane ne sun ka zo sun ka ce ai shi mubsiran nan wata dabba ce Allah subhanahu wata'ala, abin nan ita rana kamar da a cikin yini, an gane ko, kamar matsayin wata dabba take, an gane ko. To wannan hara mubsiran, cikin dare, cikin yini Allah ya sanya wata dabba wadda take tafiya. Ina fata an fahimce ni. Kenan sai ya zamanto an sanya rana tana gani a cikin mi, a cikin yini. To kaga wannan tafsiri tafsiri ne na hayaniya, don ita rana halitta ce, ba matsayin dabba take ba. To don haka cewa tana gani a cikin yini, ai da ita ce ba a inin, domin inda ta bayyana ne inin yake bayyana. Mun ji wannan da kyau ko? To ka ji abin da ya kawo, amma ya kawo shi ne kadiba cikin Suratul Isra da kuma cikin Suratul Mu'minun, nan zaka ga waɗannan, da cikin Suratul Anbiya in ban manta ba. Dan haka kakka ga an zo da magana ka ce kaza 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 kaza. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi, Allah ne ya sanya muku dare ku rinka natsuwa a cikin sa, wan nahara shi ko yini, mubsiran ku rinka gani a cikin sa. Inna fi dhalika, lalle a cikin wannan, la ayatin, akwai ayoyi daban-daban. Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sa, na binciko a cikin wace sura na ya ce kalima ta aya malaman sarfu sun yi saɓani akan wazaninta magana guda uku. Da haka ka koma can ka ga maganganun da an kai akan asalin wannan kalima da wazaninta. Inna fi dhalika, a cikin wancan, la ayatin, akwai ayoyi. Ai abu guda ma ana samun ayoyi daban-daban. Me yasa bai ce inna fi ulaikum bala ayatin? Zalika kaga abu guda ne, domin cikin abu guda ana iya samun mi ayoyi daban-daban. Ban sani ko mun fahimta ba. Dan kakkace me yasa ba a ce inna fi zalika la ayatan ba kamar yadda zo a cikin mi, a cikin Suratul Shu'ara. A'a, cikin abu guda akwai ayoyi masu yawa. Cikin halittar dan adam aya nawa akwai? Allah ɗaya san iyakarsu. Idonka aya ne, hancinka aya ne, jininka aya ne, haƙoranka aya, komai mana ka aya ne. To don haka in an ce inna fi zalika la ayatin, ko da abu guda aka yi ishara zuwa gare shi, akwai ayoyi a cikinsa. Liqaumin yasma'un, ga mutanen da suke ji. Kadiba cikin Dirasatun fi Usulit Tafsir na ustad Dr. Kabir Yunus, professor tafsiri da yake a garin Kano, rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, a taba'a ta Darul Umma a safha ta 341 in ban manta ba zuwa ta 342, yake cewa wato Qur'ani babin da ya keɓe wajen bayani na kan anwa na majazul Qur'an, sai yake cewa wani lokaci Qur'ani yana amfani da majaz a wajen wanda suke cewa majaz. Yace to nan an ɗauke shi matsayin utliqa sababu wa urida al-musabbab. Kaga ga larabci dole sai an yi bayani. Utliqa sababu da an ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un, akwai ayoyi ga masu ji. To na amma nan me ake nufi da ji? Ji ai kafirai suna ji, ba ji abba su yi ba. Na ana nufin ji na karɓa. Sai ya zama to nan utliqa sam' wa urida bihi al-istijaba. Manako a ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yastajibuna, an gane ko? Sai an ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'una, li'anna as-sam'a huwa sababu lil madha? Lil istijaba. Mun ji wannan da kyau. To shi yasa in ka ji an ce liqaumin yasma'una, ba ji irin wannan na kunne ba, don kafirai suna ji. Ba gani ba. An ce liqaumin, wato abin nan, yubsirun, ba ana nufin ba gani irin wannan na ido, a ba shi ake nufi ba. Amfanin gani shine ka wa'aztu, amfanin ji shine kai mi. Sai ka ji an ce yaron can baya jin magana, ba wai baya ji ba ne, wallahi ba kurma ba ne. Me ake nufi da shi? Yawwa, baya jin magana ma'ana akwai kiritaka in ji waɗansu, ko ba ka nan ba ne? Rashin jin magana ma'ana baya ɗauka. Dama in mutum ya kai ka kai mutum bango, sai ka ji ya ce duk abin da kaka faɗa min ta nan yaka hita, kuma ta ina? Ta nan yake hita, ma'ana bai je a zuci ba.
Ko ba haka nan ba ne? To shi yasa daga kafirai Allah yana kore musu ji, Allah yana kore musu gani, ba wai don ba su ganin ba, amfanuwa ne ba su yi da shi. Summun bukmun umyun fahum la yarji'una. Ko ba haka nan ba ne? Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Kai Allah da mu bar ayan nan hakan ga mu je ta gaba. Qalu ittakhadha Allah.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am, kamar yadda tafsirinmu yake gabata, za mu fara da ilmul munasabat, sannan mu zo zuwa ga wato bayanin ɗaiɗaikun kalmomi, sannan mu zo zuwa ga mas'alolin da suke ƙarƙashin aya, wanda kuma in akwai asbabun nuzul da su muke farawa. To don haka qalu takhadha Allahu walada, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Su waye su? Kaga nan ba a kawo su ba, a jumlace yake. Ibnu Ashur ya ce wannan aya ta qalu takhadha Allahu waladan ila akhiriha, an gane ko, bayanun li jumlati ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. In an ce bayani, ma'ana kenan in bai abu ya zo a dunkule sai a yi mi, sai a yi bayanin, sai a fayyace. To da an ka ce ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard, bayani ne ya zo a dunkule, muna ganewa, amma sai a ƙara fayyace shi. Sai Ibnu Ashur ya ce wannan aya zuwa ƙarshen ta, wa fi hadhal bayanu, cikin wannan bayani na nuna Allah shi ya mallaki abin da ke cikin sammai da kasai, idmajun bi hikayati. Idmaj shine idkhal. In an ce admaja yudmiju idmajan, ko an ka ce adgama yudgimu idgaman, ko an ka ce adkhala yudkhilu idkhalan, duk ma da su ɗaya. Amma in ka shiga cikin ilimin abin nan tajwidi da qira'at, an ka ce idgham, to ba idkhal ake nufi ba, duk da ke idkhalu ne, amma idkhalul harfi fil harfi. Amma in ka zo wajen cin abinci sai ka ce adghamtu ta'ama fil jawfi. Ha, masu noma ko in an ka shanya hura da to sai a ce yayi kana aiki. Ta Allah ya kyauta. Ibnu Ashur ya ce idmajun, Allah ya sanya bi hikayati fannin min fununi kufrihim, ma'ana Allah ya ƙara bijiro da wani bayani da yake nuna wani nau'i daga cikin nau'ukan kafircin su, mughayirun liddu'a shuraka'i lillahi, wanda ya bambanta da cewa Allah ya yi tarayya da gumaka, wal iyadu billah. Yace li anna hadha kufrun khafiyun, shi cewa Allah yana da kafirci ne amma boyayye, an gane ko, min dinihim, daga cikin addinin su. Wali anna listidlal ala ibtalihi, kuma abin da yasa Allah kawo wannan magana daban, ya ce saboda Allah abin nan kafa hujja akan bata cewa Allah yana da ɗa, wal istidlalu ala ibtali shuraka'i, kuma ya nuna Allah baya da abokin tarayya. Kenan saboda abubuwa guda biyu, Allah ya nuna bai da ɗa, sannan kuma bai da abokin tarayya. To shi yasa sai Allah ya kawo shi, dan saboda can an ce Allah shine mallaki sammai da kasai, in ko shi ya mallaki sammai da kasai, kenan duk abin da ke cikin sammai da kasai na waye? Na Allah subhanahu wataala ne. Kaji abin da yasa, ina fata an fahimce ni. Sannan kuma Ibnu Ashur ya faɗi wata magana, ya ce fa damiru qalu, shi damiri na qalu a'idun ila alladhina yad'una min dunillahi shuraka'a. Alladhina innan, to damirin nan su yake koma zuwa gare su, su waɗanda sun ka sanya ma Allah kishiyoyi, kuma su ne sun ka ce Allah yana da mi, yana da ɗa. Kenan sai zaman to wannan aya intabe akwai ijmali cikin ta wanda yahtaju ila tafsil. Zan zo da bayanin shi a lokacin da mun ka shiga cikin bayanin ɗaiɗaikun kalmomi ko kuma bayanin abin nan. Da an ka ce huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu, abin nan, qalu ittakhadha Allahu walada. Mai littafi wannan na ar-rabt wa tanasub ya ce wa ba'da an haka Allahu, bayan Allah ya ba da bayani azza wa jalla, Allah madaukakin sarki, annal mushrikina, cewa mushrikai, an gane ko, mushrikai ittakhadhu al-awthana wal asnam, sun riƙi gumaka kenan, shufa'a indahu, abin waɗanda su ceto su a wajen Allah. Zakara huna nau'an akhara min abatilihim, sai Allah sashi faɗan wani nau'i na ƙaryace ƙaryacen su, wa huwa za'amuhum anna Allah ittakhadha waladan, sai sun kace kuma Allah yana da. Kaga dai abin da dai Ibnu Ashur ya faɗa da abin da ya faɗa duka suna kusan juna da juna. Yanzu mun samu mi? Mun samu ilmul munasaba.
To yanzu kafin mu shiga cikin bayanan matsalolin da suke ƙarƙashin aya, sai mu koma zuwa ga mi? Sai mu koma zuwa ga Jalalaini, mu ji abin da ya faɗa. Yace qalu, sun ce, sai ce wa al yahudu. Su waye al yahudu? Yahudawa. Na in an ka ce Yahudawa, ma'ana ba wai ana nufin jinsin Yahudawa ba, an gane ko? A'a, wanda ya ɗauki aƙida ta Yahudawa, domin akwai baƙin ba Yahude, akwai farin ba Yahudi. A idan ɗan Afirka ya ɗauki aƙidar Yahudawa, ya zami ba Yahudi. Shi in ka ji Ƙur'ani na cewa Yahudu ko Nasara ko kaza, ba jinsin su yake kalla ba, aƙidar yake kalla. Annabi Musa cikin wani kabila, cikin wani kabila yake? Yahudawa mana. A Annabi Yaqub ba shi ne baban Yahudawa ba? Guda 12. To Annabi Yaqub ai annabin Allah ne. Su ma waɗanda ya haifa, Annabi Yusuf dai shi ma annabin Allah ne, ko ba haka nan ba ne? Dan haka Qur'ani in yana magana kan Yahudu, Yahudu ba yana zancen jinsin Yahudawa ba, a'a, wanda ya ɗauki wannan aƙidar, ko da cikin ƙabilar yake ko ba cikin miya ƙabilar. Shi yasa wannan Turawa da suke cewa wai Qur'ani ya ce al-yahudu al-yahudu, ba ana maganar Yahudu ba a matsayin su na Yahudu, aƙidar Yahudu ake zance. Inda haka nan na ai Qur'ani ya ce al-a'rabu ashaddu kufran, to me yasa Larabawa ba su ce su da su ake ba? Domin ana magana kafirci ne da munafinci. Ba sani ko mun fahimta ba. To dan haka wani katon kaddara na Amerika ko na Faransa ya zo ya ce mana cikin Qur'ani akwai ayoyin da ya kamata sun zage Yahudawa ko sun zage Kiristoci. Wa ya zage su? Shi Allah ne zagin wani? Allah ya fi ƙarfin ya zage wani. Allah yana magana aiki kaza yana da kyau, aiki kaza bai da kyau. Shi Allah abin da yake kallo, mi ka aikata, nagari ne ko ba nagari ba, wace sifa kake ɗauke da ita, ta imani ko ta kafirci. Mu shi da abin da ya dame mu. Da za mu yi aiki da wannan da mun huta a kotunan mu da gidajen mu, da za mu yi aiki mu yi mutum hukunci da abin da ya aikata, ko ba ka da sifar da yake ɗauke da ita, da mun huta. Amma sai ka iske mutum makaryaci na wajen masoyan shi ya zama mai gaskiya. To ya za yi duniya ta zama da lahiya? Kamar yadda na haɗa muku, Larabawan Libya suna da wani karin magana da suke cewa tazunnuhu Musa ya tsala alaka Fir'aun. Kana zaton Annabi Musa na sai ya bayyana Fir'auna na. To haka waɗansu mutane suke, Allah kai mu da tsari. Ala ayyati hal, al yahudu wan nasara, inji mai Jalalaini, ya ce wa man za'ama anna al mala'ikata banatullah, da wanda ya ce mi mala'iku ya'ya ne na Allah. Wanga tafsiri da mai Jalalaini yayi, an gane ko, shi Ibnu Ashur bai yarda da wannan ba. Muna ganewa, saboda qalu intabe, qalu mi take nufi? Sun ce. To su waye suka ce? Shi mai Jalalaini Ibnu Ashur sai ce wannan domiri na qalu duk da yake na iya ɗaukar Yahudawa, yana iya ɗaukar Nasaru, an gane ko, kuma ce Kiristoci. To amma shi Ibnu Ashur bai yarda ba da su ake. Saboda mi? Saboda Suratu Yunus Makkiya ce. Muna ji ko? A lokacin da Suratu Yunus take sabka kuma, muna ganewa, babu Yahudawa a Makka, babu Kiristoci a Makka. Kenan qalu tana koma ne zuwa ga mushrikai, Larabawa ne ɗaya akwai a Makka, shi yasa ce Larabawa kawai ake nufi. Mun gane wannan da kyau. To su ko waɗanda sun kace ta shafi Kiristoci, ta shafi Yahuda, me hujjar su? Malam Abdullahi Arama, wanda sun kace kuma ta shafi har Yahudu, to su me hujjar su? Ha, ya kamata a san dalili. Saboda Alqur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an tura shi zuwa ga mi? Mutanen duniya gaba ɗaya. Kenan Qur'ani ba zai magana kan Larabawa su kaɗai ba, tun da Makka Qur'ani yana magana ne kan mutanen duniya gaba ɗaya. Ina fata an fahimce ni. To me yasa an kace sun ce Allah ya da? Amma cikin Bakara ai an ce wa qalu takhadallahu walada. Kaga cikin Bakara babu wata matsala. Ina fata ana fahimta ta. Domin mi? Domin ka riga ka kare da wannan mushkila kin cikin Bakara. Ai Suratul Bakara madaniya ce. Don ka ce tana magana kan Kiristoci da Yahudawa, babu matsala, domin a Madina can akwai su. Ko mu ce a Madina akwai Yahudawa, wafsu da Jiran kuma shi ko sai ya zo abin nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul Ali Imran. Amma in ka ga dama ka ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi, duk da yake ko ce a'a, ai a Makka akwai Yahudawa suna rayuwa, ba su da yawa ne, akwai Kiristoci. Dan lokacin da an kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, ka koma cikin Sahihul Bukhari, babu bad'il wahyi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibrilu bai saba ganin sa ba, matarsa Ummul Mu'minin Khadija, Khadijatul Kubra radiyallahu anha wa an ummahatil mu'minin ajma'in wa an sahabati ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, ta tahi da shi zuwa ga Waraqata bin Nawfal. Shi kuma yana karatun littattafan Ahalul Kitabi. Kenan kaga ba a rasa Ahalul Kitabi ko da a ɓoye ne ko a kewayen Madina, a kewayen Makka a wannan lokaci. Ko kuma ka ce a'a, ai Qur'ani ya shafe su.
Tunda dama aika qalu fi'ili wani iri fi'ili ne? Qalu fi'ili madi na ko mudari'i ko amri? Madi na nuna ammi abu ya wuce. To ai Yahudawa sun riga sun faɗi wannan magana, Kiristoci sun riga sun faɗa. Allah ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu. Ashe ba Kiristoci ne suka fara faɗa Allah yana da ɗa ba, ba Yahudawa ba ne. Allah ce yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, ay min qablihim qatalahum Allah anna yufakun. Su ko Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman ko inda Rahman inatha a sabanin qira'at. To dan haka dai wa qalu, Larabawa sun faɗa, mushrikan Larabawa, Yahudawa sun faɗa, Kiristoci sun faɗa, wasu al'ummomi sun faɗa gabanin su, yudahi'una qawlal ladina kafaru min qablu, sun kace ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa. Intabe fi'ili na ittakhadha, malaman sarfu sun yi saɓani akan shi, kadiba cin Ad-Durrul Masun. Wasu sun kace asilin shi akhadha, sai kace mi ya khudhu, ko ba kanan ba ne? To sai an ka ƙara alhamza da ta'un, to sai an ka ce ittakhadha, kai sai Laraba sun ka ce yayi nauyi ittakhadha, kai alif ɗin nan a maida ta ta'un, sai an ka ce ittakhadha. Kenan a wajen su asalin ta'un guda menene? Alhamza ne. Wasu malaman larabci sun ka ce ba mu yadda da wannan ba, akwai akhadha akwai takhidha, sun ka ce takhidha yattakhadhu, to kenan shine an ka kara mata un sai ce ittakhadha, atta'u ta'un asliya. Wa qalu sun ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙe da, an gane ko? Sai ce qala ta'ala lahum, mai jalali ne ce Allah ya ce da su subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah ko, tanzihan lahu anil waladi, Allah ya tsarkake kansa daga ɗa, huwal ghaniyyu, shine wadatacce, an kulli ahadin, daga kowa. Wa inna ma yatlubul walada, wanda yake neman da, man yahtaju ilayhi, wanda yake bukatuwa zuwa gare shi, ko ba ka nan ba ne? Kana buƙatar ka aihe 'ya'ya saboda in karhin ka ya ja da baya, kahin 'ya'yan zamani su taso su kawo ma hari, sai ya zama to kai ma kana da 'ya'ya, ko ba haka nan ba ne? Kai ma ya zama to akwai kattan kaddara gidanka. Ka san ana iya barin ka don Allah, lokaci ba za a barka don Allah ba. Wani in ba baka bar shi don tsohon shi ba, don saboda 'ya'yan shi kana barin shi, sai a ce ma akwai gawurtattun katta a gida ne majiya ƙarfi, ko ba haka nan ba ne? Ƙala rawu ya ce abin da yasa nake yawo a cikin garin Kano ni kadai, ya ce ba na tsoro bilahilabi, ya ce saboda kafin babana ya mutu sai da ya min shaida ƙarhin ƙato 40 nake da su. Ya ce sannan ƙato 40 majiya ƙarfi, ya ce sannan kuma mahaukata. Da haka mai neman mai ne wanda yake neman, ana buƙatar ɗa saboda ɗansu buƙatoci na duniya, ko ba ka dan ba ne? Kana buƙatar wanda zai gade ka, kamar yadda Zakariya ce yarithu ni wa yarithu min ali Yaquba. Amma shi Allah bai buƙatar mai gado, ya wadatu da wannan. Ban san ko an fahimta ba. Allah baya mutuwa balle buƙaci da, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Allah bai buƙatar in ƙarfin shi ya ragu a kamai abinci ko a taimake shi. Ko wani lokaci Allah bai da buƙata. Balantana a ce kai ƴaƴanka, tunda mu yanzu kalkil na ma mutane suke yi, da ƴaƴansu maza da ƴaƴansu mata duk kalkil akai. Wanga ya kamata ya zan engineer, wanga ya kamata ya zan kaza, wanga kuma in mai kyau ce ya kamata ta auri mai kuɗi ko minister ko president, saboda in zuwa gaba an kama ita waccan da envelope kaza za ta turo shi, wani zamanin da haka ɗiya ne da duk za su ɗaukar nauyin gidan shi. Kai baka fatan ƴaƴanka ka rinka gina su, ka taimake su don su taimaki al'umma. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, girma shine kai ta tunanin ka taimaka ma mutane, kada ka taɓa tunanin wani taimaka ma a duniya. Duk ƴaƴanka kai fatan su taimaki addinin musulunci, ba su taimake ka ba, maza ko mata. Amma yanzu abin da yasa ƴaƴan suke dawowa suna gana ma iyayensu azaba, saboda an manta da Allah, an ɗauki buri an ɗora akan ƴaƴa. Duk ƙoƙarin da ka ga wani yana son ɗa ne yayi ƙoƙarin karatun boko, a'a, son na yake zan wani babba wanda in girma ya kama shi ya rinka tura mishi kuɗi, kuma ba kuɗin halatta yake so ba, a'a, ya zan babba ya kwaso kuɗin al'umma shi dai a ɗauki nauyin shi. Da yawan iyaye yanzu ƙimar su ta zube saboda bisa ga 'ya'yansu na sun ka ɗora burinsu. In 'ya'ya mata na, wagga ta auri wancan, waccan ta auri wancan, waccan ta auri wancan. Ko da watan Ramadana ga kama ga shi nan, 'ya'yan nan da kaka gani sai ga masu kuɗi da masu manya, wanda ake cewa manya, ba su aika kullun zulumin su mi za su aika masa rakkunan su ba iyayensu ba. Sai ka iske wagga ta turo kaza, wagga ta turo kaza, wagga ta turo kaza, ko da aka haɗawa sai ka ji miliyan 5, miliyan 10 na 'ya'ya mata sun turo, sai a ce tabarakallahu rabbul alamina.
Kuma uba ne na can ko jikka 5 bai da, sai ka ga ya haɗu da kai, mallan, mallan watan Ramadana ya kama, ai mallan sai ayi mana addu'a mu samu albarka. Wallahi baka albarka. Ba ko excellence aka ce ma, wallahi komi aka ce ma, in dai zaka bar babanka da yunwa ka tura masa kunnan ka gezina da sikar na jikka 500 biyar har na miliyon, babanka na nan ko sikar na jikka 5 bai samu ba, kuma ka ce ka samu albarka. Duk malamin da ya ce ma kana samun albarka, ƙarya yi maka, ko limamin Makka na tambadewa ɗaya za ka yi, kuma Allah na can na jiran ka. Eh, mu ba mu haɗa abin da ranka ga su. Ka ba sarakun nan ka, amma ka ba iyayenka, kuma na iyayenka shi na sarakun nan ka, inda kana son kai albarka. Wannan shine excellence. Amma in ba hakan gaba, baka kai excellence ba, ko passable baka kai ba. Mu abin da za mu haɗi kenan ha, kuma ba wanda aka kamin labarin shi ha, ɗabi'a ce ha. Dan har istanzan zamani haka na suka yi. Dan istazo in ya samu kuɗi sai ga ya sai masarakun ne kayan azumi sun yi harka, baban shi na can kuma ya zo ya ce Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Bil walidayni ihsana wa ka karanta mutane ayyuka ka tabbaka su. A'a, Laraba sun kace nin maino kai waye? A wallahi wa'azi sai ya shafi kowa. Babu ustazu, babu wanda ba ustazu ba. Nan Allah na ga magana. Eh, ku bari in an sabka, in yaso sai a gaisa a san juna. Amin amin. Wallahi an kawo minbari ba sani ba sabo. Eh, amma in an ka sabka mun san juna. Eh, wannan shine hakikani. Amin amin. Amin amin. To lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu ma fis samawati, duk abin da ke cikin sammai na Allah ne, shi yasa yi at-taqdim wa at-ta'khir. Wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai kenan. Al ard nan jinsiyya ce, duk abin da ke cikin jinsin wato kasai, milkan mallaka ne na Allah, wa khalqan duk abin da ke ciki kuma halitta ce Allah ya halicce su, wa abidan bayi ne na Allah. Sai ce in indakum, ai in bi ma'ana ma, na taba bayan muku in dai in ta zo wani lokaci za ku iska ta nufin nafiya. In indakum ai ma indakum min sultanin, ba ku da wata hujja, bi hadha hujjatun, ya ce bi hadha da wannan abin da kuke faɗa, alladhi taqulunahu. Duk da yake suna da hujja, amma hujja su ba ta gaskiya bace, domin in sun ce Allah na da ɗa, ba hujja ce ba su da ba, nan hujja ingantatta ce babu. Walladhina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahidatun inda rabbihim. Akwai wanda bai da hujja, akwai wanda kuma yana da hujja amma ba ta gaskiya ba. To don haka ina indakum min sultanin bihadha, ai ba ku da hujja akan wannan. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, shin yanzu kuna faɗa ga Allah abin da ba ku da sani akan sa? Sai mai Jalali ne ce istifhamu tawbihin, tambaya ce ta tawbih, shine zargi. Ina fata an fahimce ni, tambaya ce ta mi? Ta zargi. Ustazu doktor professor na tafsiri da yake garin Kano, wanda ake kira Ustazu Doktor Kabir Yunus, yanzu ya zan professor, a cikin littafinsa Ususun Fanniya, an gane ko wani littafi ne da ake kira Ususun Fanniya, daga safa ta 94 zuwa safa ta 97 ya kawo wani uslubi daga cikin uslubul Qur'an, wanda shi za mu ɗauka sai mu wuce. Wato shi Alqur'ani yana da wani bayani da ake ce ma yake yi da ake kira at-taqabul. Taqabul, riƙe da kyau, shine taqabul, shine wato ma'ana a hada abubuwa daban-daban. To akwai abin da ake kira at-taqabulul basit, sannan kuma akwai at-taqabulul murakkab. Shi kuma at-taqabulul ma'luf, akwai at-taqabulul malfuf, an gane ko? Sannan akwai at-taqabulu bayna salbi wal ijab. In ana magana wannan cikin Qur'ani ka san shi. Shi yasa wani bai ma san waɗannan mustalahat na ilimi ba, kuma in ka ce babu su ba za ka gane akwai su ba sai ka te cikin littattafan magabata sai ka zo ka iske akwai su. To bari mu yi bayanin wanga at-taqabul dan ya zo a cikin wannan aya. Mi ake nuhi da at-taqabul? Yace at-taqabul wa huwa alladhi yakunu, akwai at-taqabul al-basit. Shi taqabul shine a kawo abubuwa daban-daban waɗanda za su zamanto suna fuskantar juna. Daga nan an ka samo muqabala, sai a ce wane yayi mi? Yayi muqabala da wane, ai qabalahu bir ra'yi, qabaltuhu bir ra'yi wa qabalani bir ra'yi. To at-taqabul kala kala ne. Akwai at-taqabulul basit, shine mai sauƙi a fuskantar da abubuwa guda biyu. Zaka ga Qur'ani yuqabilu bayna as-sama'i wal ardi wal layli wan nahari wash shamsi wal qamar wal dhulumati wan nur wal huda wad dalal wal kufr wal iman wat ta'a wal isyan wal hayatu wal maut wad dunya wal akhirah wal jannatu wan nar wal muttaqina wal fujjar wal haqq wal batil wa nahwi dhalika. At-taqabulul basit sai ya kawo at-taqabul baina mufradaini, abubuwa guda biyu.
Kaga nan cikin ayar da mun ka karanta, huwa allazi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira, al-layl wan nahar, at-taqabul bayna al-mufradaini mufradataini, wa huwa alladhi yusamma at-taqabulul basit. Sannan kuma akwai at-taqabulul murakkab. An gane ko? Murakkab shine wanda Allah yake kawo wanda an hada abubuwa daban-daban. To shi murakkab kin nan ya kasu gida uku. Akwai at-taqabulul ma'luf, wanda an saba da shi. In an ce ma'luf, ma'luf wanda an saba da shi, ya ce wa huwa uslubu taqabulul adi, shine adi. In an ce adi, wanda hankali ya san shi. In an ka faɗi wane, sai an ka faɗi sifofin shi, sannan sai an ka faɗi wane, sannan an ka faɗi sifofin shi, ai daidai ne. Haka nan da hankali ya ɗauka, sai an ƙare da wannan sannan ai mi ai da wannan. Kaga da Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi, tawace ta al-lailu ta ko? Wan nahara mubsiran, mubsiran nawa ne? Na wuni ne. Kaga an faɗi yini, an kawo sifofin shi, an faɗi dare, an kawo sifofin shi. To sunan shi at-taqabul al-ma'luf al-ramma. Sai kuma at-taqabulul malfuf, shine suke cewa at-tayyu wan nashru al-mushawwish ko al-laffu wan nashru al-mushawwish, shine at-taqabulul malfuf. Shi ko at-taqabulul ma'luf shine ake kira at-tayyu wan nashru ko al-laffu wan nashru al-murattab, wanga kuma al-malfufu ghayr al-murattab. Bari ai bayani don ka gane. Dibo, idan an ka kawo abu sai ba a kawo sifofin shi ba, ina fata an fahimce ni. Kamar nan da Allah ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara a cikin suratu al-qasas. Dibo da ya ce wa min rahmatihi, sai ce mi? Ja'ala lakumul layla wan nahara. Kaga sai kawo mi? Al-layla da an-nahar, sai ce litaskunu fihi, sannan ya fara kawo sifofin mi? Sifofin dare. Amma alhali ya kamata cikin Yunus sai ya ce mi? Sai ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-layla, sai ce mi? Litaskunu fihi. Amma na sai ce a'a, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara, sai ce litaskunu fihi. Kaga in baka yi anniya ba sai ka aza litaskunu fihi na kuma zuwa ga mi? Zuwa ga an-nahar, alhali na kuma zuwa ga al-layl. Wa litabtaghu min fadlihi, shi ko yana kuma zuwa ga mi? To ga annahar, wala allakum tashkuruna. To sannan ka riƙe duk misali guda da nake bayarwa, akwai almushawwish, shine wanga da Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu. Kaga an hadi tabyaddu wujuhun, taswaddu wujuh. To yanzu wani ya kamata a fara bayani? Tabyaddu. Amma sai an ka ce fa ammal ladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum. Sai an ka koma zan na farko, wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Kaji wannan? Sai na ƙarshe at-taqabulu bayna salbi wal ijab, shine at-taqabulu bayna salbi wal ijab. As-salbu shine asalin shi zarewa, amma na ana nufin abin da an ka tabbatas da abin da an ka kore. As-salbu yana nufin annafiyu da al-ijab. Qur'ani sai ya kawo abubuwa guda biyu, ya tabbatar da wannan, ya kore wannan. Kaga da ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ce mi? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga ya tabbatar maka shi da rayuwa, ya ce kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, domin nau'i na bacci da gyangyaɗi alama ce ta kusantar mutuwa. Da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi? Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya sani, amma su wala yuhituna bihi ilma. Kaga sai shi tabbatar ya kore nan almuqabala baina salbi wal ijab. In kana son ka gane wannan, Allah ya kore makan shi da, kuma Allah ya tabbatar da cewa bai da da, shikenan magana ta riga ta kare. Mun gane wannan da kyau. Kai wagga aya mu barta haka nan. Qalu ittakhadha Allahu waladan subhana, ko sai ce huwal ghaniyyu. Kai akwai wani bayani ƙarƙashin wannan aya na wajen huwal ghaniyyu kin ga ba za a wuce shi ba. Huwa dole sai mun koma kan tagobin Allah kai mun rai. Dibo mubtada da khabar, riƙe akwai wata ka'ida ta ilimin balaga ana kiran shi ta'riful juz'aini. In an ka ce aljuz'u shine yanki, amma cikin balaga in an ka ce juz'aini ana nuhin mubtada da khabar. To in an ka ce ta'ariful juz'aini, wanga dole akwai bayani na aqida, ba za mu wuce ba sai gobe Allah ya kai mu dare. An gane ko? In mubtada ya zama ma'arifa, khabar ya zama ma'arifa, to ma'anahu al-hasr. Amma in mubtada ya zamanto ma'arifa, muna ganewa, khabar ya zama ma'arifa ba, nan babu hasr. Kaga in nace Muhammadun, kaga ma'arifa ne, jalisun kaga ban yi hasr ba. Kuma mubtada na iya zamantowa nakira tare da shurut, kamar da Ibn Malik ya faɗa, wala yajuzu libtida bin nakira, kamar salamun alaikum, kaga mubtada ya zamanto mi? Nakira ne. To larabawa suna hankaltawa in dai har mubtada ya zan ma'rifa, khabar ya zan ma'rifa, ya zan mi? Ya zan alhasr.
Inda an ce huwa ghaniyun sai a ce shi mawadaci ne, amma in an ka ce huwal ghaniyu, shi kadai an mawadaci, babu mai wadata irin ta Allah. Duk wanda ake ce ma kana da wadata, wallahi ƙarya ne. Allah shi adda wadata, nan shi ke da arziki. Abinda ke nuna ma Allah shi ke da cikakken wadata, da Allah bai taɓa talauci ba. Kai ko yau kana da kuɗi, amma sai a ce ma babu aiki banki, sai ka ce sai ai haƙuri sai gobe, babu kuɗi a hannuna. Huwal ghaniyyu, sai mun yi bayani kan wannan in Allah ya so gobe. Allah shi adda cikakken wadata, an gane ko? Da haka duk wanda ba Allah ba bai da cikakken wadata. Qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. In indakum min sultanin bihadha, ba ku da wata hujja. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, shin kuna faɗa akan Allah abin da ba ku da sani? Shi yasa ɗalibin ilimi in an tambaye ka abin da baka sani baka ce baka sani ba. Wa man yakrahu la adri, in ji sha'ir, usibat maqatilu. Duk wanda yake kyamar in an ka tambaye shi ya ce bai sani ba, ya ce to sai an samu makasar shi, sai an halaka shi. Allah kai mu tsari. Malam, duk da yake akwai sauran bayani kan ayat, akwai ayoyi guda biyu, saboda daɗin karatu karanta mu da mu ji daɗin su sosai. Qul innal ladina
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Sun shiga uku.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.